والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1445, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 8 ga watan 3 shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Za mu ci gaba da karatunmu na iyaye mata da muke yi a wannan gari na Kumo Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, wanda yau insha Allah ta'ala za mu ɗora akan maganar da muka bari jiya. Mun tsaya akan hukuncin mace za ta iya ɗaukan wani abu a cikin dukiyar mijinta ko kuɗin mijinta ta yi amfani da shi a gida ko da ba da izininsa ba. Muka ce ya halatta saboda hadisin Hindu bintu Utuba, matar Abu Sufyan, ta kawo kuka gurin Annabi cewa inna Aba Sufyan rajulun shahiha, Abu Sufyan mutum ne mai rowa, baya bani abin da yake isa ta ya isi 'ya'yana, amma ina ɗauka a cikin dukiyarsa na yi amfani da shi bai sani ba. Wanda Allah ce khudhi ma yakfiki wa waladuki bil ma'ruf, ki ɗauka abin da zai ishe ki da 'ya'yanki ta hanya sananniya ba tare da almubazzaranci ko mugunta ko ƙeta ba. Kenan mijin da ya zama baya ciyarwa, baya ɗaukan nauyi, baya kulawa, baya yin abin da ya kamata yi, kuma tsautsayi ya sa kuɗinsa ya biyo ta gabanki, to in kin ɗauka kin yi amfani da shi a kan buƙatar gida ɗan kaɗan dai ba mai yawa ba, wannan ba sata ba ne kuma ba haram ba ne, amma ya zama akan hidimar gida ne, akan hidimar gida ne, akan hidimar 'ya'ya ne. To yau kuma za mu ɗora akan, amma ban gama ba. To amma sadakar, shin mace za ta yi dole sai mijinta ya yarda ta yi sadaka ko bai yarda ba ma za ta iya yi? Ana faɗa kamar yadda riwaya ta zo, ba za ta yi ba sai da yardar mijinta. To amma zance mafi inganci, akwai riwayoyin da sun tabbatar da mace tana da cikakken 'yancin da za ta iya yin sadaka da kuɗinta ko mijinta ya sani, ko ya yadda ko bai yadda ba. Wannan shine ra'ayin aksaru ahlil ilm. Mafi yawan malamai sun halatta wa mace in tana da kuɗinta ta yi sha'aninta da kuɗinta, ta yi sadaka da kuɗinta, ta ba wanda za ta bayar da kuɗinta. Saboda ana da matsala, wance tana da kuɗi ta ce tana so za ta sayi gida, mai gidan ya ce ba za a siya ba. Wance tana da kuɗi ta ce tana so za ta sayi abin hawa, mai gidan ya ce a'a. Wance tana da kuɗi ta ce za ta biya wa yatta a kai ta umra, uban ya ce ba za a biya ba. Wance tana da kuɗi za ta yi wata hidima, za ta gyara ɗakinta, za ta yi kaza, mai gidan ya ce ba za a yi ba. Ana samun irin waɗannan matsaloli da kuɗinki ba kuɗinsa ba, Kuma ya hana ki. Kuma in ya zo ya ga kin yi wani abu baki gaya masa ba da kuɗinki, wataƙila ma ya zo ya ce zai sallame ki ko ya ci mutuncinki. To wannan gaskiya ba daidai ba ne, kuskure ne. A bisa ra'ayin mafi yawan malamai sun halatta wa mace ta yi tasarrufi da kuɗinta, ta sayi abin da za ta siya, ta ci abin da za ta ci, ta ba wanda za ta ba wa, ko mijin ya sani ko bai sani ba, ko da yaddarsa ko ba da yaddarsa ba, tun da dai kuɗinta ne, tun da dai kuɗinta ne, albashinta ne, kuɗin zakkatta ne aka bata, ubanta ne ya turo mata kuɗi miliyan kaza, 100,000 kaza, ita ta yi sana'a ta tara kuɗinta, to a bata dama ta tasarrufi da kuɗinta. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karhan wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Da faɗin Allah innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun azim. Wannan aya Allah ya ce ya kwanda kai imani bai halatta gare ku ba ku gaji mata a dole, ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi ma na akwai kisarsa da bayaninsa wata rana insha Allah za mu zo mu yi magana akan an tare sun nisa a karha. Sannan an hana namiji ya ƙwace dukiyar mace da Allah ya bata, litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, ko dukiyarta da ya bata ko sadakin da ya bata ya karɓe ya hana ta amfani da shi, sai dai in ta zo da alfasha, tana aikin banza da kuɗin, tana barna da kuɗin. Allah ya ce ku zauna da matanku bil ma'ruf, ta hanya sananniya a shari'a, amintacciya a shari'a, yardajjiya a shari'a. Kar ku matsanta musu, kar ku takura musu, kar ku kuntata musu, kar ku jefa su hali na wayo Allah ni yasu. Idan kun kyamaci matan, in ji Allah, fa in karihtumuhunna, to da sannu za ku kyamaci abu ku a wajen ku nuna ba kwa so, amma kuma Allah ya sa wani alheri mai yawa a ciki, wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira. Aya ta gaba a cikin suratul Hadid, Allah ya yabi maza masu sadaka, ya kuma yabi mata ma masu sadaka, masu ba wa Allah bashi suna jiran a kiyama Allah ya biya su. Da maza da mata aka ce, yaya mace za ta yi sadaka wani zai ce wai kar ta yi? Ke ba ki da hankali, ke kin san zafin kuɗi ne, haka kawai ki zo ki ɗauki kuɗinki kina ta bayarwa, to ban yadda ba. To ina innal musaddiqina wal musaddiqati. Allah ya yabi mata masu sadaka da maza masu sadaka. Ita ba ta so ne ta shiga aljanna ta samun ta dalilin yin sadakar? So yana da kyau mata maza su gane iyakarsu da damar da Allah ya ba su da kuma abin da bai ba su ba. A hadisi akwai riwayar Imam Bukhari da Muslim, riwayar Abdullahi dan Abbas. Wata rana manzan Allah ya fita da shi da Bilal, kharaja wa ma'ahu Bilal. Shikenan yana yi musu wa'azi su mata, sai ake tsammanin kaman sautinsa baya isa gare su. Fa wa'azahunna wa amarahunna bis sadaqati. Annabi yayi wa'azi wa mata ya kuma umarce su da sadaka. Wannan yana nuna mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a da'awarsa bai bar mata ba, bai ƙyale mata ba, su ma yana musu wa'azi.
To ba daidai ba ne in an zo da'awa, idan an zo karantarwa, a rinka mantawa da mata, ya zama duk abin da za a yi kawai maza ake yi wa, ba a yi wa mata. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Tunda sau da yawa mun sha karanta hadisi sai a ce annabi ya yi wa mata wa'azi kamar yadda yake yi wa maza ma wa'azi. Fa wa'aza kunna, ya yi musu wa'azi. Haka masu da'awa ya kamata su rinka kula da mata don gyaruwar matan ai gyaruwar al'umma ne. Amma a bar mata ba su da aiki sai zuwa gidan kiɗa da gidan rawa. Ga su nan duk sun cika TikTok da YouTube, suna ta shakiyanci, suna tsiya, ba sa zuwa makaranta, sai dai a tafi masallacin juma'a ta yi wa maza wa'azi, a tafi wa'azin garuruka da ake ta yi, ana ta yi wa maza, ba a yi wa mata wa'azi. Ba daidai ba ne. Wallahi in aka ƙyale mata ba a musu wa'azi za a halaka, kuma gidajenmu za su lalace. To shi yasa idan kun lura da'awar annabi akwai muwazana, akwai balance. Yayi wa wannan, yayi wa wannan, yayi wa wannan, yayi wa wannan. Ku kula da kyau, ko dai mata yan uwansu su musu ko kuma maza su musu. To a cikin wa'azin da annabin yayi sai ya umarci mata ya ce su rinka sadaka. A take sai mace ta ciro ɗan kunne fa, saboda ba ta da kuɗi, ɗan kunnenta da yake na kuɗi ne ko na zinari ne, zobe, tana jefawa a cikin rigar Bilal. Wannan kuma yake nuna cewa idan mata sun saka hijabi sun lulluɓe jikinsu ba laifi ba ne in namiji ya shiga cikinsu ya karɓi wani abu ko ya wuce ta cikinsu wani abu a wajen mace ko wajen mata. Inda yanzu nan kun ga ai Bilal ne rigarsa ya ɗaga suke jefa masa ɗan kunne ne, zobe ne, sarƙa ne. Ka Allahu akbar, mata sahabbai akwai imani. Da annabi ya ce ya yi sadaka, dan tsabar su samu ladan sadaka cire, saboda in an gama sai a kai ɗan kunnen kasuwa a sayar, a mai da shi kuɗi, a yi kuɗi, a yi. Yanzu tambaye ku, lokacin da suka yi ta cire ɗan kunnen nan suna bayarwa, suka cire zoben nan suna bayarwa, sun tambayi mazajensu? Ba su tambaya ba. To ashe ya halatta mace ta yi sadaka ko mijinta bai sani ba. Ko waya suka yi ta bugawa suka ce zan ba ta kuɗi na wannan ta ce na. Wannan shine hujjar malamai bayan ayoyin da muka ke nuna halaccin mace za ta iya bayar da sadaka kuɗinta ko mijinta bai sani ba, in dai abin mallakarta ne. Wani zai iya cewa ai mijinta ne sai mata ɗan kunne, ai mijinta ne sai mata sarƙar, ai mijinta ne sai mata atamfar, ai mijinta ne sai mata kaza. Eh, tabbas shi ya sai mata. Duk lokacin da namiji ya sayi wani abu ya ba wa matarsa, to ya mallaka mata. A lokacin mallakan wannan abun ya tashi daga hannun mijin ya dawo hannunta. Hukumar tasarrufi da kaya ya zama nata. Kamar misali ya sai miki hijabi, to shikenan kuma ba ne magana. Idan mijinki ya sai miki mota har ya ɗauka ya baki, in ya ko ya san zai mota ba. Idan miji ya sai miki keken ɗinki ya mallaka miki, ya danƙa miki, auren ki ya mutu, to ba zai karɓa ba. Idan miji ya baki gida, in dai ya mallaka miki ya ce ga gida na mallaka miki, to ko ya mutu wannan gidan baya cikin gadonsa, kada 'ya'yansa su zo su ce a ba su wannan gado ne.
Sai miki kayan ɗaki, in dai ya mallaka miki ya ce naki ne, to shikenan mallakar ki ne yanzu. To aure ya mutu ko kuma shi mai gidan ya mutu, matansa kaya fa naki ne, ya zo maganar rabon gado, ‘ya'ya su zo su ce za su ƙwace wannan kayan ɗaki, ko su ce za su ƙwace wannan keken ɗinki, ko su ce za su ƙwace wannan gida da ya baki. Ina so mata su kula da wannan magana, tana da muhimmanci, saboda ana cutar mata da yawa. Matuƙar mai gida ya mallaka wa mace, in dai ya mallaka, to ya zama nata. Baya cikin gado, baya cikin kason yaro. Musamman mata sukan yi musu abin alheri, abin arziki, suna zaune da su. Sai miki mota, wataƙila ya baki wasu maƙudan kuɗi, ko ya miki kaza, ya miki kaza. Bayan ya mutu, to kar a zo a tattare miki kayanki, a'a, ki ce waɗannan duk nawa ne ya bani. Dan ana mana fatawa, malam, ai mai gidanta ne, wance ya mutu, ya sai mata cokala, ya sai kwanuka da kofuna, wance ta ce gadonta ya lalace, ya ce ya canja mata kayan ɗaki, ya mata kaza, mata kaza, to yanzu ya mutu. Malam, ai ba ita ta zo da shi daga gidansu ba. Da haka za mu tattare, za mu sa shi a cikin kayan gado. A'a. Ai ya riga ya bata. Kun riƙe wannan hukuncin ko? In ta zo tambaya za a bani amsa ko? Domin ya kamata wannan gane. Yanzu ɗan kunnen da matan suke ya ce muku mijinta ne ya saya. Ba mamaki mijinta ne ya sai mata. Babu dalilin da ya nuna cewa ba mijin ne ya saya ba. To kenan mace za ta iya tasarrufi da ko da kaya ne da mijinta ya sai mata, tunda nata ne. Abu in ya zama naka ba za ka iya kyauta da shi ba. Ko atamfarki, kin je kin ba wa ba ta da rigar sawa, aikin banza, ya za a zo kyauta da kayanki, wallahi ni ba zan yarda ba, ina ta wahala, ina kaza. Wannan idan ya kai da ɗaukar kuma
Ya shiga
wata ƙanwarki ne ta zo tana buƙatar hijabi, to binciken ɗakin wanda mai gidan ne ya sai mata. Kuma in banda ma namiji wannan ka yi mace yar ɗauka ki sha biyu. Bayan ka sake ta sai ka ce tafi da ɗinki wannan wani irin wannan mutum ya yi cuta ya ƙwace kenan. To ita kuma amfani da ita da kai fa, in ka ci moriyarta da kai, tana budurwa ka mai da ita bazawara, ka canja mata halitta, ta fara tsufa, ta maka hidima wa 'ya'yanka, kashi fitsari ta yi ta fama da shi. Kai ma da baka da lafiya ai ka yi ta masa duk ita take kulawa. Ta haihu, ta yi jego, ta yi kaza. Yanzu duk wannan wahalar da mace ta yi, wai idan ta zo saboda an yi rabuwa ba daɗi, wai namiji sai ya ce wai a tattaro masa kayan. Wata baiwar Allah Wai me wannan? Sabo za ta zo da shi nata. To in ban da mugunta ba ta irin ta namiji, meye na karɓewa kaya? Ai ba ta da mutunci, ai ta yi mana kaza, ai daman kaza kaza. Ai kai namiji ne, kai mai kamala ne. Allah da ya ce idan za a kyautatawa. Allah ya ce idan kun sake su, to ku musu ihsani. In ka sake mace, ka ƙara mata da kyautatawa. Yau namijin wannan zamani, bayan ya saki mace sai ya zagi iyayenta kuma ya ƙwace kayanta. Kai da aka ce in ka sake ta, ka saurara, a daina magana, ba sai an yi magana ba, kawai a karɓa. Ta waru ga Allah, a nani ko? Hokka seede mai sharri maɗa ta wolwa. Ka ɗauka ka bata, ka ce ka ƙwace. Allah ya ce ka kyautata mata, ka baƙanta mata. Kyanta fa yanzu kamar mai kuɗi attajiri wanda yake da hali, in ya sake matarsa, kyanta ya sai mata ƙaton gida ma, ya ce ga wannan takardun wannan gidan na baki. Kin ga ba a yi rabuwa Allah ya tsine maka, Allah ya maka kaza ba. In za ka sake ta, ka sai mata wata mota Hiace, wata bus, ka ce ga wannan saboda zafin zawarci, ki je ki bayar a rinka tuƙa miki, kya samu na kashewa. To Allah ba za ta yi zawarci mai daɗi ba. In ka sake ta, in za ta tafi ba taɓa zuwa aikin hajji ba, ka ce kawo fasfonki. In lokaci ya yi za ki aure, mijinki in ya baki dama ki tafi aikin hajji, na biya miki bana. Ga takardar ki ta saki, ga kuma kujerar Makka. Ba za ta ji daɗi ba? Ko da ta ƙi karɓa, ta yi zuciya, amma dai mijin ya kyautata. To amma mazan ba sa yi. Sai dai a yi ta surutu, a yi ta rashin mutunci. Wallahi yanda ake rabuwa da mata, mazajen mu saki ma ba su iya ba. Sakin mace yanda ake saki ba su iya ba. Ko da mace tana aure da ita, azabtu a kanta, ka manta ka mata waye, ko a kai ita kai. Amma idan an zo rabuwa ka manta da duk alherin da ta maka. Kuma ga wata ɗabi'a da maza suke na rashin imani. Ɗabi'a da wasu maza suke na rashin imani, na rashin tausayi, na rashin jin ƙai, raba mace da 'ya'yanta. Wallahi wata mace ta ce tun tana shayar da ɗanta mijinta ya sake ta. Yau shekara kaza mijin nan bai taɓa bari ta ga ɗan nan ba, ya ƙwace yaron. A wace aya, a wace hadisi, a wani maganan malamai kuka samu dalilin da in kun saki mata za ku riƙe 'ya'ya ku hana su ga 'ya'yansu? Asali ma fa, idan an saki mace fa, ita za ta riƙe ɗanta ƙarami a hannunta. Almar'atu ahaqqu bi waladiha ma lam tankih, haka Annabi ya ce. Mace ita ta fi cancanta ta riƙe ɗanta in dai ba ta yi aure ba. Amma yau in an yi aure, korar kare ake wa mace. Kar ki ɗaukan mun 'ya'yana, zan ci mutuncinki. In kika tafi mun da yarona, sai na ɗaure ki, na ɗaure ki. Baiwar Allah ta tsorata, za a ɗaure ta, a ɗaure babanta. Kuma mai kuɗi ne zai iya yi, ƙasa ce irin ta Najeriya da ba adalci. Sai a haɗa ta da ita da ubanta a kurkuku akan mutuwar aure. Mace ta yi kuka, ta zubar da hawaye. Wallahi tallahi akwai matar da ta zo ta ce mun a waya baya bari na yi magana da su. Ya ja kunne wa matarsa, in wance ta kuskura ta kira waya ta yi magana da 'ya'yanta, sai na ci mutuncin ki ke ma. Wannan yana gaya wa matarsa ta gida kenan, ita kuma tana murna. Ke ma in ya sake ki irin wannan halin zai miki. Da ke baki da wayo. Wani ya saka 'ya'yansa a makaranta, ya hana uwar ta gani. Kin san me ke faruwa, malama? Saboda uwa tana son 'ya'ya. Wallahi malama, haka take shiryawa ta nemi makarantar firamaren da aka kai 'ya'yan nata. To yaƙi Gaisuwa kurin ki je ki gaishe ko ki lallaba ki je ki gaishe, ba abin da zai same ki, Allah ba zai miki komai ba. Shi ne ya ce ki ka kaddara kai mai yin hakan mahaifiyarka ya maka irin wannan, in ka girma za ka ina fatan wannan saƙo ya shiga kunnen iyayen maza, kuma shi ne abin da nake gaya muku mata kullum, ku rinƙa.